صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا المسلمين. Yau muna 3 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiya shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Arafi, aya ta 42 za mu tashi. Malam, bismillah, aya ta 42.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Allah ce wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, to waɗannan su ne 'yan aljanna. To cikin abubuwa da aka kallafa wa mutane, Allah ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu ɗora ma wani mutum wani aikin da ya fi ƙarfinsa. Sai sa duk abubuwan da ke cikin shari'ar musulunci masu sauƙi ne. Idan mun dubi sallah guda biyar da aka wajabta a rana, kowace yin ta bai wuce minti 5 ba ko zuwa minti 10 in ta yi tsayi. In ka riga da awoyin da suke a cikin rana, sai ka ga lokutan 'yan kaɗan ne. Idan Ramadana ne ka samu a wata ɗaya ne kawai ake cikin shekara, wata 11 ɗin nan babu wani azumi da aka wajabta sai dai wanda mutum ya samu kansa na nafila. Idan zakka ne ka samu kusan a shekara ne ma ake yin ta. In haji ne ma sau ɗaya kawai a rayuwar mutum aka wajabta, sai dai in yayi na nafila. Saboda haka shari'a musulunci duk sauƙi ne. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah ce ba ma ɗora ma wani mutum wata rai abinda ba za ta iya ba. Saboda haka nan waɗanda suka iya abu, nawa ka ɗan rage nawa, me yasa ka taɓa nawa? Ai da baka taɓa nawa ba kan ma. Yawwa. Dan haka ula'ika ashabul jannati hum fiha khalidun. Waɗanda suka yi aiki na ƙwarai su ne 'yan aljanna, kuma in sun shiga da su dawwama a ciki. Allah ya saka mu cikin su. Ci gaba.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin tajri min tahtihim al-anharu wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi wa nudu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Allah ya ce ranar tashin kiyama za a cire gillu, shine kulli a zukatan muminai wadda yake a nan duniya. Nan duniya za ka ga mumini da mumini, musulmi da musulmi, amma akwai ɗan wani haushinsa da yake ji. Kana sallah yana sallah, sai ka ga yana jin haushinka ko kana jin haushinsa. To aljanna babu wannan cuta ɗin za a cire ta kafin mutum shiga aljanna. Sai zanta ko cikin aljanna banda soyayya da farin ciki ba wani abu. Amma da da bar wannan kulli ɗin, wannan ƙudirin, to kenan za a samu baƙin ciki a gidan aljanna.
Tun da gidan aljanna ba bakin ciki, babu damuwa, to kafin kowa ya shiga sai an cire wannan cuta ɗin da take sa jin haushi, da take sa kwafe, da take sa ƙulla mutum a zuciya, sai an cire ta. An gane wannan? Haka Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, za mu cire wannan cutan a zukatansu. Kowa yana da ita, to za a cire ta. Tajri min tahtihim alharu, ruwa na korama zai yana gudana a gidan aljanna a ƙarƙashin su. A lokacin yan aljanna saboda jin daɗi da wannan ni'ima za su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li haza, mun gode ma Allah da ya shiryar da mu wajen yin aikin da za mu samu aljanna ta hanyar aiko manzanni. Neman Allah ne da ya aiko manzanni suka zo suka shiryar da mu don mai aikin da za mu je aljanna, kuma muka yi, Allah ya mana muwafaka. To dukkan godiya ta tabbata Allah maɗaukaki sarki a bisa wannan ni'ima. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu kasance da mu shirye ba dan Allah ya aiko mana manzanninsa da annabawansa ba. Da in gashin kanmu ne kawai aka bar kowa ya shirya, da ba mu shirya ba. Ashe ni'ima ne aiko annabawa, ni'ima ne aiko manzanni don su shiryar da mu, su nuna mana me Allah yake so, me baya so. Sai sa aka ce ba a addini da ka, ba a addini da ra'ayi. Da Allah yana so mu yi addini da ra'ayi, da ba aiko manzanni ba, sai a bar kawai kowa ya bauta ma Allah da ra'ayinsa. Ta amma sai a dinga aiko manzanni ɗaya bayan ɗaya, wannan ya zo ya tafi a aiko wannan, wannan ya zo ya tafi aiko, har aka zo na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda daga shi babu wani annabi. Sai za mu aka sanya malamai su ne magadan annabawa. Annabawa kan sun ƙare, manzanni sun ƙare, abin da ya rage kawai sai dai malamai a cikin wannan al'umma. Idan wannan ya mutu a tada wannan, idan wannan ya mutu a tada, har zuwa tashin kiyama. An gane wannan? Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, hakika manzannin ubangijin sun zo da gaskiya, shine wahayin da aka yi musu. Wa nudu, a ranar tashin kiyama za a kira yan aljanna, za a yi kuwa a ce musu an tilkumul jannatu uristumuha bima kuntum ta'malun. Wannan aljanna da kuka shiga kun gaje ta ne, kun same ta ne sakamakon bautan Allah da kuka yi, sakamakon kadaita Allah da kuka yi, sakamakon ibada da kuka yi, sakamakon azumin da kuka yi, sakamakon sallan da sakamakon ayyukan duk da kuka yi, shine gadar muku da wannan aljanna. A lokacin su kafirai suna can wuta saboda su yi wannan aiki da zai kai su gidan aljanna ba. To Allah ya saka mu cikin su. Bismillah.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعد ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Kana mura ne kan ne na ji kaman kana dan dishewa daga ƙarshen karatun naka. Allah ya ce wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Qalu na'am. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum allanatullahi 'ala zalimin. Allah ce ran tashin kiyama idan an yi hisabi, 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta, to za a yi kira, 'yan aljanna za su kira 'yan wuta su ce musu, shin alkawarin da Allah ya yi muku na shiga wuta kun same shi ko ba ku samu ba? Mu ka alkawarin da Allah ya mana na shiga aljanna mun samu, mun shiga. To kufa? Kalu na sai ce mu ma haka ne, mu ma haka ne. Alkawarin da Allah ya yi, duk wanda bai bauta masa ba, duk wanda bai bi annabawansa bai manzon, za su shiga wuta. To mun tarar da wannan har gaskiya ne. To wannan itirafi da yadda da laifinsa da suka yi zai musu amfani? Ba zai amfani ba. Gara ma kila da a duniya ne haka ya faru, kila ya sa su tuba. To lahira ba a tuba, lahira ba a neman gafara. Neman gafara a nan duniya ake, tuba a nan duniya ake, mutum ya gyara aikinsa. Da haka wannan itirafi, confessing da 'yan wuta suka yi, aikin banza ne. Eh, qalu na ce eh, Alƙawarin da Allah ya mana na shiga wuta haka ne, gashi mun shiga. A wannan lokacin fa'adhana mu'adhdhinu, me yekuwa zai yekuwa, wa kenan? Mala'ika. Mala'ika yana tsakanin 'yan aljanna da 'yan wuta, zai yi kuwa, zai anasu, zai kira, zai ce Allah anatullahi ala zalimin, tsinuwan Allah, nisantawa daga rahama ta tabbata akan azzalimai, su ne kafirai. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ci gaba malam.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati kafirun. Allah ya ce su kafirai ɗin nan da aka yi maganar cewa sun samu alƙawarin da aka yi musu na shiga wuta, suka ce eh haka ne. Allah ce ga aikinsu a duniya, yasudduna an sabilillah, suna hana mutane, suna kange mutane bin gaskiya. Su sun ƙi bi, sun hana masu jin maganansu bin gaskiya, sun ƙi, sun kuma hana wasu su bi. Suna nan da yawa a duniya, ba za su bi gaskiya ba, ba kuma za su bar da duk wani mai jin maganansu ya bi ba. Suna ke ce musu 'yan saddu. An san 'yan saddu ko? 'Yan kangewa, su kange mutum, su hana shi bin gaskiya, su hana shi bin sunna, su hana shi bin manzon Allah, su ɗora shi akan shirka da kafirci da bid'a. Wa yabguna ha'i waja, hanyar Allah nan kuma kullun so suke su ganta a karkace, a ɓace, su ɓata ayoyin Allah, su ɓata hadisan manzon Allah, su ɓata shari'a, su ɓata hukunce-hukunce da tawulce-tawulce da son zuciya. Haka suke a matsayin saddu. Wahum bil akhirati kafirun. Waɗannan su sun kafirce ma tashin kiyama, sun kafirce ma tsayuwa gaban Allah, sai sa suka yi abin da suka ga dama na bata musulunci da bata shari'a da kange mutane wajen hana su bin shari'ar musulunci. Allah raba mu da sharrinsu, Allah raba mu da sharrinsu. Ci gaba.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Allah ya ce wa bainahuma hijabun wa 'alal arafi rijalun ya'rifuna kullan bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Allah ce tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna akwai wata ganuwa, akwai wani shamaki, akwai wani guri mai tudu tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Akwai babban gini, kowa na hangowa kowa. 'Yan aljanna na hango 'yan wuta, 'yan wuta na hango 'yan aljanna. Ya rufuna kullum bisima, kowa yana da alamansa. 'Yan wuta suna da alama, 'yan aljanna suna da alama. Menene alaman 'yan wuta? Bakin fiska. Me alaman 'yan aljanna? Farin fiska. Kowa da alamarsa. Shine Allah ya ce wa nadau ashabal jannati, 'yan wuta za su kira ko kuma ce waɗannan mutane su ashabul araf ɗin. Ya kamata mu yi bayani akan waɗannan su waye ashabul araf ɗin ne. Su ne waɗanda aikinsu ya yi balance da kyakkyawa da mummuna. Mai muni bai yi rinjaye ba balle su tafi wuta, mai kyau bai yi rinjaye ba balle su tafi aljanna. To da adalci irin na Allah sai aka saka su a daidai wannan guri mai tudu ɗin wanda ke tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. Suna hango 'yan aljanna, suna hango 'yan wuta. To a nan lokacin su waɗannan ashabul arafi ɗin wadda aikinsu Da mummuna da kyakkyawa ya zama daidai san makal 50-50, to za su kira 'yan aljanna, za su ce musu salamun alaikum, kukan amince tabbata a gare ku da wannan ni'ima da kuka samu. Lam yadkhuluha wa hum yatma'un. Lokacin su 'yan ashabul arafi ɗin nan ba su shiga aljannan ba, amma suna fata da ni'iman Allah da falalansa da jin kansa su ma ya kai su gidan aljanna, amma a ƙarshe za su tafi. An gane wannan? To mu ba ma son mu zama tsakani, mu muna so dukhulan awwaliyan, shiga na farko kawai mu shiga ciki, yawwa, ba sai mun shiga wannan jarrabawan ba. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Wa iza surifat absaruhum, ay wa iza huwilat absaruhum tilqa ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin. Idan aka fiskantar da ganinsu su waɗannan ashabul arabi da suke kan wannan tudu, suna kallo 'yan aljanna, suna kallo 'yan wuta. To idan suka kalli 'yan wuta, ƙalu sai su ce rabbana, ya Ubangijinmu Allah, la taj'alna ma'al qaumi zalimin, kar ka sanya mu tare da mutane azzalumai, su ne 'yan wuta. Duk lokacin da ga 'yan wuta sai su kira su azzalumai, ce ya Allah ka nisanta mu da su, ya Allah kar ka samu a cikin su. An gane? Na'am.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Haka ne. Wanada ashabul araf rijalan ya'rifunahum bisimahum. Waɗannan su ashabul araf ɗin za su kira waɗansu mutane wadda sun san su ta alamunsu. An gane? A duniya sun san su, a lahira ma sun san su da menene? Alamar da ke jikinsu. Me alamar da ke jikinsu? Bakin fiska. Kamar yadda muminai za ka ga duk wajen alwalansa yana haske, gurral muhajjilina, fiska na haske, hannu da aka yi alwala yana haske, kafa na haske. Sai ya sa ma ko da an saka musulmi a wuta saboda wani laifi da ya yi, ko sata ko shan giya ko zina ko dai sauran abubuwa da wadda ba na kafurci ba, to ko an sa shi a wuta, wutan ba za ta ci wajen alolansa ba, har a gama masa azaba ya fita ya koma aljanna, ba za ta ci wurin alola ba. Wurin alola wuta ba ta ci. Hakan nan akwai alamu da ake sai da 'yan wuta da 'yan aljanna. Ya rifunahum bisimahum, sun san su da shaidu da alama da mak ɗin da ke tare da su a fiskokinsu. Qalu, da su ce ma agana amkum jam'ukum, taron ku da kuke da shi da yawa a duniya, kuke saddu, kuke fada da musulunci, yau ina taron naku yake? Shin taron ku ya muku amfani? Kun taru kun yi izgili, kun taru kun yi tsiya, kun taru kun yi kafurci. Yau kuma wannan yawan naku a duniya, yau kuma a lahira me zai muku? Wa ma kuntum tastakbirun, da girman kan da kuke yi a duniya yau ina yake? Babu shi, babu shi. Allah ya sawwaka. Ci gaba.
أهؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Yawwa, to su ma za su shiga aljanna su ashabul araf din. A har yanzu dai maganar su ne su ashabul araf din. A haula'i alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmatin udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tazanun. Su waɗannan ashabul araf dan za su ce, ah, ba waɗannan bayan Allah ba ne talakawan ko kuke rantsewa a duniya da girman kai cewan ba za su shiga aljanna ba, Allah ba dai musu rahama ba. Ta yau gashi sun shiga, yau gashi ga sai yayi kenan. A duniya kun yi girman kai, har ma kuna cewa ai ku zababbun Allah ne, yadda Allah ya fifita ku a duniya, ya ba ku dukiya, ya ba ku mulki, don an je lahira ma haka naku ne, banda talakawan musulmai. To shine ashabul arab da cewa to da kun yi rantsuwa a duniya cewa la yanaluhumullahu bi rahmatihi, cewa Allah ba zai ba su aljanna ba, Allah bai sa, to yaya kenan? Sai Allah ya ce udkhulul jannata, kuma ku je ku shiga aljanna, la khawfun alaikum, babu wani tsoro a gare ku, wala amtun tazo, ba za ku sake yin bakin ciki muku har abada. An gane wannan? Ci gaba.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيدوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. ‘Yan wuta za su yi kira, za su yi roƙo, za su kira ‘yan aljanna su ce musu ku taimake mu, ku ɗan san mana ruwa mu sha. Lokacin ishirwa ta kai musu tsanani, ga zafin wuta, ga zafin ishirwa. To za su kira 'yan aljanna kuma za su ji 'yan aljanna za su ji kira ɗin ce ku taimake mu da ruwa mu jiƙa maƙogwaron mu samu mu sha. Aw min ma razaqakumullah, ko daga abin da Allah ya azurta da ku na abinci da sutura da sauran ni'imomi, ku dan san mana kaɗan mana. Qalu, sai 'yan aljanna su ce inna Allah harramahuma, waɗannan nau'ika guda biyu na ni'ima ɗin, wato da ruwa da sauran ni'imomi, wato kaga ni'ima ta ruwa an bashi matsayi na musamman, sauran ni'imomi kuma da sutura da abinci da sauran abubuwa na aljanna shi ma an bashi matsayi. Shine za su ce inna Allah harramahuma, Allah ya haramta waɗannan dangogi guda biyu da ruwa da sauran ni'imomi alal kafirina, ga kafirai. Kafirai ba za su samu ba, ba ruwan sha, babu abinci, babu sutura, duk wata ni'ima 'yan wuta ba su da shi a rana. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Ci gaba.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون. Allah ya ce kafiran nan wadda aka haramta musu ruwan sha, aka hana musu dukkan wata ni'ima, su ne waɗanda suka riƙe addininsu abun wargi da wasa a duniya. La'iban wa lahaba, lahawan wa la'iban, abun wargi, abun izgili, abun shegantaka, abun wasa. To a daidai nan ina so muku gargaɗi da nasiha, ba a wasa da addini. Ko abokinka ne kuna taɗi kaga ya shigo daga maganan addini zai yi maka wasa, to kai masa gargaɗi, ka nuna masa addini ya fi gaban komai, ba a wasa da shi. Misali ya kama gemunka yana ja yana shegantaka, to kamare shi. Ba ba gane ba ne, ya san cewa eh sunnan annabi yake ƙoƙari ya bata. Kun gane? Yawwa, ba wasa da addini. Mun zo duniya ne gabaki ɗaya don mu yi wannan addini. In duk wani abin da ka samu a duniya ba don shi ka zo ba, baka zo don cin abinci ba, baka zo don sa sutura ba, baka zo don sa abun hawa ba, baka zo ka zo ne don ka bauta ma Allah ka mutu ka tafi aljanna.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ci gaba.
ما أريد.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ce ban halicci mutum da aljan ba face kawai su bauta mini. Bana bukatan dukiya a wurin su ko wani arziki, babu, duka Allah ma arzikin a hannunsa yake. Don haka nan babu maganan wasa a addini.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un. Allah ce kuna zaton na halice ku don ku zo ku yi wasa a duniya ne, ba don ku bauta muku koma wuri na muku hisabi ba? Na halice ku don wasa? Saboda haka nan babu maganan wasa a addini. In aka zo maganan addini, to kuma an zo ganuwar takewa. Ba maganan wasa, ba shegantaka, ba izgili, babu wannan. Duk wani abokinka da yake janka da wasa addini, to ku rabu da shi. Shedani ne, mujrimi ne. Kar ku yadda, ba wasa da addini. Kun gane wannan? Abinda muka zo duniya bautan Allah, kuma bautan Allah shine addini, shine shari'a, to ba wasa a ciki. Duk wanda ya mai da addininsa abun wasa, to ka fita sha'aninsa. Ko ba ku gane ba ne? Ladina takhadhu dinahum lahawan wa la'iba, wanda suka riƙi addininsu a matsayin abun wasa, abun wargi, abun iya shege, abun shegantaka, suna yi suna dariya, to kar ka yadda. Ko izgili ake yi kana gurin, misali wasu suna izgili da addini, to maza tashi, tashi. In baka tashi ba fa, innakum idan
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم.
To kaji.
فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Na'am.
إنكم إذا مثلهم.
To kaji.
إن الله جامع المنافقين والكافرين والكافرين في جهنم جميعا.
Na'am. Wannan aya ta tabbatar da cewa masu izgili da addini kafirai ne, ko da suna sallah ko suna azumi ko suna zakka, duk mai izgili da addini kafiri ne. Allah ya ce, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Lokacin da suke kutsa cikin ayoyinmu suna wasa, suna izgili, suna shegantaka, aka ce ka tashi ka rabu da su, hatta yakhudu fi hadithin, har sai sun bar wannan magana sun koma magana ta gaskiya, to sai ka dawo ka zauna tukuna. Innakum idhan mithlu. In baka tashi ba, ana wargi, ana shegantaka da kai ma kwatankwacin su ne, duk laifinka da kai da su ɗaya. Wai kana fa ji ne ba, kai baka izgilin, baka shegantaka, amma kana ji ana yi, kana zaune, to kai ma da kai da su duk ɗaya, hukuncin ku ɗaya. To da kaga wannan ashe abun babba ne. Sai Allah ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai tattara dukkan munafukai da kafirai cikin wutar jahannama. Kaga ƙarshen aya ya nuna masu izgili addini menene su? Munafikai ne. Ya nuna me su? Kafirai ne. Kuma ina ne makoman su? Wutan jahannama. Saboda nan kowa ya shiga taitayinsa, ba maganan wasa da addini. Yawwa, na'am.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Fara daga farkon ayan. Qul abillahi wa ayatihi wa rasul. To, ci.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب. قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Na'am.
إن نعف عن طائفة منكم.
Na'am.
نعذب طائفة.
Na'am. Allah ya ce, menene, wala in sa'altahum, inda zaka tambayi masu izgili, da zaka tambaye su, la yaqulunna. In ka ce musu me yasa kuke izgili, sai su ce a'a, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. A muna dan wargi ne kawai, Abubuwa ba sa tafiya sai ana ɗan shegantaka, ana wargi, ana dariya, da lokacin ne rayuwa takan yi daɗi. Sai Allah ya ce, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Ai wannan aya an san da ta sauka ko? A ina ta sauka? A wace hanya? Hanyar zuwa Tabuka. Yanzu hanyar Tabuka. Waɗansu munafukai suka sa sabon manzo Allah na haƙiƙa a gaba, suna ce ka gansu ciki turtsitsi, ga yawan ci ga tsoro wurin yaƙi. Wasu a lokacin wasu suna musu ba'a ne. Sai wani ya ce to shi wallahi sai ya gaya manzon Allah. Sai ya rugo a guje, kafin ya zo mala'ika Jibril ya riga shi zuwa da wannan aya. Allah ya ce masa inda da su zo ka tambaye su me yasa kuke haka, ce maka a suna dan wargi ne da wasa. Sai Allah ya ce a abillahi, da Allah ne kuke wasa, wa ayati koko da ayoyinsa, war ko da manzon Allah kuke izgili. Kun ga fa izgilin an yi wa sahabbai ne, amma Allah sai dora abun wa kansa, ya dora ma ayoyinsa, ya dora wa manzansa. Kaga su wa sahabbai suka yi, ƴan uwansu ana tafiya, amma Allah ya labta abun wa kansa don ya tabbatar da kafircinsu. To sai Allah ya ce to idan suka zo ka ce musu la ta'taziru, ku kawo wani hanzari ku ce a ana dan wargi ne don a ji daɗin tafiya, babu wannan. Kad kafartum ba da imanikum, kun zama kafirai da bayan da menene ku musulmi ne. Sai da malaka ke cewa inna afu an ta'ifatin, in wasu daga cikin ku sun tuba mun karɓi tuban su, to nu'azzibu da'ifatan, wasu kan sai mun kai su wutan jahannama don su kafirai ne. Saboda hakan nan a taƙaice dai maganar izgili, shegantaka, ba'a, yanke babu shi ga addini. Me yi sa kafiri ne. An gane? Yawwa. Alladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iba, suna suka riƙe addinin su abun shegantaka da izgili. Wa garratuhum alhayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, daɗin ta ya ruɗe su, suka shantake. Yana Allah ya ce to fal yawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha, yau za mu bar su a wutan jahannama kamar da su ma suka manta da wannan rana, suka bar shi, suka ƙi yin aiki domin sa, to yau mu ma da mu bar su a wutan jahannama. Wa ma kanu bi ayatina shar, saboda kuma musun da suke ƙaryata ayoyin Allah da suke yi, yau shine sakamakon su wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. Allah ce hakika mun zo musu da littafi, littafi na mun rarrabe komai a ciki. Tauhidi an yi bayaninsa, hukunce-hukuncen sallah an yi bayaninsa, hukunce-hukuncen azumi, haji, duk wasu abu na shari'a Qur'ani ya zo da shi. Komai an bayyana shi filla-filla, an yanke hanzari. Wanda bai nemi ilimi ya sani ba ruwansa. Awwa, idan neman duniya ya shagalar da kai, baka nemi ilimin addininka ba, balle ka san yadda zaka bauta ma Allah, balle ka san haƙoƙin Allah, balle ka bashi, baka san tauhidi ba, baka san ibada ba, ka mutu cikin hayaniya, to ka shiga uku. Ka mutu cikin hayaniya, dan wallahi waɗansu suna mutuwa cikin hayaniya, dubban mutane suna mutuwa cikin hayaniya. Ba su san me siffan Allah ba, ba su san tauhidinsa ba, ba su san me yake so ba, ba su san me baya so ba, manzo Allah ma ba su san matsayinsa ba, ba su san me soyayyansa ba, ba su san me sunnarsa ba. Kawai ga sunan dai kawai dabbobi da siffan mutane, har mutuwa ta zo ta ɗauke su. Ula'ika kal an'ami bal hum adall.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Na'am.
Walaqad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal insi. Allah ce hakika mun halatta waɗansu mutane, mun halicce su don su shiga wuta, masu yawa cikin mutane da aljanu. Ya siffar su yake? Lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata na mutane amma ba sa fahimtar gaskiya da wannan zukatansu. Walahum adhanun, suna da, walahum ayunun, suna da idanu amma la yubsiruna biha, ba sa ganin gaskiya da wannan ido. Ga ido kuru-kuru amma na dabba ne, bai ganin gaskiya. Walahum adhanu, suna da kunnuwa farau farau amma la yasma'una biha, ba sa jin gaskiya da wannan kunnuwa nasu. Kai, ulaika kal an'ami, waɗannan kaman dabbobi su kai, bal sun mafi dabbobi bata. Allah ka tsare mu. Zaka ga mutum ga riga, ga hula, ga takalmi, jiki kato kamar mutum, amma dabba ne. Sai in ya buɗe baki ya ga da shi da dabba ba bambanci. Kai, gara ma dabba, tunda dabba ai ba mata hankali ba. Ta amma kai da aka maka hankali kuma ka bi dabba bata. Allah ka tsare mu. Allah ya ce walaqad ji'nahum bi kitabin fassalnahu ala ilmin hudan wa rahmatan amma liqaumin yu'minun. Allah sa mu cikin su. Ci gaba.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Allah ya ce hal yanzuruna illa tawila yawma ya'ti tawiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw menene aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal qad khasiru anfusahum wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Allah ya ce shin mushrikan Makka da makamantansu ƙin imanin nan da suka yi, wai suna sauraro ne sai bayani da fassara na abun da dai auku ranar tashin kiyama, sai in ya auku tukuna lokacin da su yi imani? Ga lokaci an ba su, an kira su zuwa ga imani, manzo ya zo da littafi, ya zo da shari'a, amma sun ki imani. Allah ce to wai me suke sauraro ne kam? Sai abin da littafin ya faɗa, sai abin da manzon ya faɗa ya auku tukunna a lokacin da su ce sun yi imani. In fa lokacin ne ba za karɓa ba fa, ba za karɓi imanin ba. Hal yanzuruna illa tawila, suna jiran tawi abin ya auku ne a auke physically fassaran. A domin kisan Annabi Yusuf inda ya ce hadha ta'wili ru'yaya.
قال هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا.
To kaji, Annabi Yusuf ya yi mafarki, ya ga taurari da wata da rana da wata suna masa sujjada da menene taurari 11, haka ne da 'yan uwansa. Kaga mafarki yayi, amma fassarar mafarkin bai tabbata ba, ta'wiluhu sai menene, sai bayan wajen shekara 40, lokacin da Nabi Yusuf ya zama shine shugaba a Masar, a wurinsa ake samun abinci. A wannan lokacin duk duniya ana fari, ana ƙarancin abinci. ‘Yan uwansa suka zo da babansa da ma'aifiyar sauran da menene yafen donsa suka zo lokacin mahaifiyarsa ta mutu. Da suka faɗi suka yi sujjada, sai Annabi Yusuf ya ce ya babana, kaga fassarar mafarki na yanzu gashi ta tabbata.
وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي قد جعلها ربي قد جعلها ربي حقا.
Na'am.
Bayan sun faɗi sun gaishe shi, Annabi Yusuf ya ce, ya babana, kaga yanzu ga fassaran mafarki na, gashi ya tabbata yanzu a aikace. Kun faɗi ɗin kun gaishe ni kamar yadda dama can Allah ya faɗa. Haka ne? To wai su mushrikan Makka su ma sun ki imani da manzon Allah ne, suna jira sai kiyama ta zo, abubuwan da manzon Allah ya faɗa gashi aikace tukuna lokacin da ce sun yi imani. An gane fasa abin da ayar take nufi? Yaqulu alladhina nasuhu, waɗanda suka manta da wannan littafi din, suka ki imani da shi, min qablu, tun gabanin tashin kiyama din, tun gabanin wannan lokaci din, su da kansu tashin kiyama su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi.
A can ma shi akwai min qablu.
Min qablu.
Ta'wilin
Min qablu, yawa, tun gabani kenan. Da haka ne yake cewa min qablu. Su da kansu za su yi itirafi, za su yi confession, su ce hakika manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya, sun zo da shari'a, sun zo da littafi, amma mun kafurce, mun ƙibi. Gashi yanzu halin da muka shiga, fahallana min shufa'a, za a samu waɗanda saboda albarkacinsu za a mana abubuwa su cece mu? Kasan shi ceto wata alfarma ne za a yi maka, baka cancanci samun wani abu ba, amma albarkacin wani sai ka samu. Misali, shiga gidan sarki ko zuwa wajen gwamna ko zuwa wajen shugaban ƙasa, kai ba za ka iya zuwa kai tsaye ba, amma kana son wanda zai maka hanya ta albarkacinka, wadda ko sarki ya san shi, ko gwamna ya san shi, ko shugaban ƙasa ya san shi, ta albarkacin sai ka samu ka je. To ran lahira ma wadda za a cece su, aikinsu bai cancanci su shiga aljanna ba, amma saboda alfarman wadda aka bai ceton, annabi ne, manzo ne, waliyi ne, mala'ika ne, ƙur'ani ne, azumi ne, sai mutum ya samu ceto. To shine waɗannan da suka kafurce, suka ƙi bin manzanni, sai su ce fahallana min shufa'a, yanzu akwai wanda saboda albarkacinsa zai cece mu, a mana afuwa, kar a kai mu wuta? In haka ba zai yiwu ba, aunu raddu, a mai da mu duniya, fa na amala gairar ladhi kunna na amal, sai mu yi wani aiki ba irin wanda muka yi da ba. Bi ma'ana mu yi imani da manzanni, mu bi littafan Allah, mu bi shari'an Allah, mu gaskata komai. Ku dawo duniya. Aba, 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 ai an raya ka rayuwar da inda za ka yi imani ai da ka yi. Ai Allah ma ce da a mai da su, walau ruddu la'adu limanu.
ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه.
To kaji.
وإنهم لكاذبون.
Kaji makaryata kenan. Allah ce da a mai da su duniya, abubuwan da aka hana su sai sun yi su. Da aka yi cewa suke kai su duniya za su canja aiki, ƙarya suke yi. Sun ga azaba ne kawai, ƙarya suke yi. An gane wannan? Allah ya ce kad khasiru anfusahum, wannan sun yi asarar rayukansu. Ba asaran da ta kai ma mutum zai tafi wuta, babu ita. Sun yi asarar rayukansu. Wa dalla anhum ma kanu yaftar, duk abin da suke kirkira na kafurci, a waliyai da su cece mu, a gumakan za su cece su, me kara, duk yau ya bata, babu su, sai wuta kawai a gaban su. Allah ka tsare mu.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. Allah ya ce lalle Ubangijinku Allah wadda aka ce ku bauta masa shi kadai, Shi ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6, in an kamanta su da kwanakinmu na duniya, in an kamanta su kwatankwacin kwana nawa? 6. Sun mastawa alal arshi, sa'an ya daidaita akan al'arshi. Wa kana arshuhu alal ma. Da kamun halicci sammai da ƙasai, al'arshin Allah yana kan teku, kan ruwa. Amma da halicci sammai da ƙasai fa, sai daidaita a samansu, ba cikin ƙasa ba, ba kan kyalle ba, ba cikin ɗaki ba. A ina ya daidaita? Al'arshi a ina yake? Sama. Ana shine gaskiyar magana. Yawwa. Sun mastawa, ya daidaita daidaito wadda ya dace da zatinsa. Ya daidaita ba mu sani ba, bai faɗa ba, amma mun yi imani ya daidaita daidaito irin nasa, shi ya sai da daidaito. Da yana so mu sani da ya gaya mana. Duk wanda ya ce wai ahli sunna suna cewa wai Allah ya daidaita irin daidaiton zaman mu akan kujera, wannan tsinanne ƙarya yake yi. Wani zindiki ɗan bid'a ya ce wai wata rana Ibn Taymiyya wai da ya hau mimbari ranar Juma'a a Damask, Syria, da ya daidaita sai ya ce kun ga yadda na daidaita ɗin nan, haka Allah ya daidaita kan al'arshi. Ka ji tsinanne. Ta Ibn Taymiyya ma bai taɓa hawa mimbari ma a Syria ba, don shi ba limami ba ne, shi kurkuku ma kai shi gurin. To ina samo mimbarin da yau? Wani mimbari yau? Wai su nuna cewa wai menene, wai Ibn Taymiyya wai mujassim ne. Eh, mujassim ne. Kasan suna kira mujassima, wai wanda muka saba ma Allah jiki, yadda muke daidaito shi ma kai ke daidaita. Wai faɗi wannan? Wai faɗa? Duk ahli sunna in ya zo maganan daidaiton Allah yakan karanto maganan Imamu Malik, ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun wal imanu bihi wajib. Ko ba kai faɗa ba ne? Imamu Malik ya ce in aka ce daidaito a luga an sani, in aka ce abu ya daidaita an sani, amma daidaito irin na Allah ba wanda ya sani. Kai imani kuma ya daidaita wajibi ne, don ya faɗa Ƙur'aninsa, Ar-Rahmanu ala arshi sawa. Har ma yake cewa mai tambaya ɗin nan da yake cewa kai fasawa ce dan bidiya ne, a fitar mu da shi, aka kore shi. To ya raka lokaci wai mun ce wai Allah ya daidaita wai irin daidaiton mu? Kaga wannan ƙarya ne da sharri na yan bidiya don su haɗa mu faɗa da jahilai. Amma gari ya waye, kowa ya san aqidan mu. Allah ya daidaita kan al'arshi daidaito irin nasa, shi ya so ya daidaita, bai ma gaya wa annabinsa ba, balle a ce malala ya gaya wa sahabbai, ba wanda ya sani. Da akwai fa'idan mu sani da an gaya mana, amma tunda babu fa'ida Allah bai faɗa ba, kawai ya daidaita shikenan a wuce, ba shikenan ba ne. Rahmanu ala arshi ba mai rama ya daidaita akan arshi, wani irin daidaito ba mu sani ba. Inda akwai fa'ida cike da an gaya mana, ko kuwa? Allah sawwaka. Ya gushin lailan nahara, Allah yakan sanya dare ya zo ya rufe rana da duhunsa. Yanzu ba ga dare ya zo ya rufe rana ba, ya rufe ta nan, amma in ka je gaba tana nan, ranan tana nan. Su ma haka in an jima, kamar yanzu Ghana, in kai gaba can zuwa wajen su America, su Brazil, za ka samu ranan tana nan. Su ma haka ɗin nan, daren da ya zo ya rufe ranan da duhunsa. Bayan ya rufe ranar da duhunsa, ita kuma ranar ta zo ta sake wayewa ta rufe daren da haskenta. Haka za su ta yi hatashin kiyama, ba sa sabawa. Kai mutum kai ne kake sabawa, su ba sa saba ma Allah. Aikin da suke kenan istimraran, continuously haka suke ta yi har ranar tashin kiyama. Kuma ya gushin lailan nahara, yakan sanya dare da duhunsa ya rufe rana. Ya tulubuhu hasisan, kuma wannan dare din yakan nemi da duhunsa da gaggawa ya rufe ainihin hasken rana ɗin. Wa shamsa wal qamara, Allah ce da rana da wata, wan nujuma da taurari, musakhkharatin bi amri, suna aiki ne da umarnin Allah. Dukansu, da rana da wata da taurari, duk aikin Allah suke, kuma istimraran, ba su isa su tsaya ba, ba tsayawa tun da aka halicce su. Ala lahul khalqu, Allah ce ku saurara, lahul khalqu wal amru, halitta nasa ne, umurni ma nasa ne. Ah, to wanda yake halitta shi yake ba da umurni, amma wanda bai halitta ba ya dai ba da umurni? A'a, daga umurni ga baki ɗaya na Allah ne, shi yake ce ayi, shi yake ce kada ayi. An gane wannan? Shi yake ce ayi, shi yake ce a bari. Wannan ita ce shari'a. Sai za duk wata shari'a wadda ba ta Allah ba ƙarya ce. Wannan shine gaskiyar magana. Mai halitta Shi ke ba da umarni. Halittar nasa ne, umarnin nasa ne. To kai da baka yi halitta ba, wani umarni za ka bayar? Kai da baka yi halitta ba, wani umarni za ka bayar? Kai ma kai ne ake baka umarnin. Haka Allah ce ala, ku saurara, lahul khalqu, dukkan halitta na duniya ba na kowa ba ne, na Allah ne. To wal amru, al'amarin nasa ne, umarni nasa ne. Tabarakallahu rabbul alamin, tsarki ya tabbata a gare shi, ubangijin talikai shine Allah. An gane wannan? Mun kwana aya ta 54. Gobe insha Allah za mu tashi aya ta 55 in muna cikin rayayyu. Karanta mana tambayoyi, bismillah.
Assalamu alaikum. Wannan mai tambayar yana cewa yana yawan mafarki da mahaifinsa da ya rasu. A wanda ya kamata ya yi a wani irin wannan mafarki, kullum kusan kullum sai ya mafarki da shi. Sannan kuma yana roƙon malam ya yafe wa mahaifinsa saboda lokacin da yake rai yana ambatonsa yana cewa mai salula, kuma da wasu kalmomi dai waɗanda ba su da daɗi. Suna son malam.
Allah ya gafarta wa mahaifinsa. Shawaran da muke bashi ba, ya ci gaba da masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Yana cin dama haƙƙin uba akan ɗa bayan uba ya mutu shine riƙa sada zumuncin uba ɗin. Abokan babansa ya riƙa zuwa daga lokaci zuwa lokaci yana gaishe su, in yana da abun da zai ba su ya riƙa ba su, wannan haƙƙi ne. Sannan riƙa yi wa babansa addu'a, Allah ya gafarta masa iya rayuwarsa. An gane wannan? In kuma akwai ƙannansa ko yayansa ya riƙe su da amana, kamar da uban yana nan shi ma zai riƙe su. Wannan shine haƙƙin da ya rage. Hakan nan mabarkin da yake da shi ba illa ba ne, ba aibi ba ne, sai dai ya riƙe masa addu'a kawai. Tunda yanzu shi ya riga ya je ga aikinsa, ba wani aiki da dai kuma yanzu aikinsa ya ƙare. Manzala ce dan ɗan adam ya mutu aikinsa ya yanke, sai dai kawai in ya bar ɗa salihi ya masa addu'a, ko in ya yi wata sadaka mai gudana, kamar ko ya gina masallaci ko makaranta, ko ya gina rijiya, ko ya ja famfo, ko ya yi wasu abubuwa da wanda suna nan suna wanzuwa, to ladan da ya kai masa, ko wani ilimi da ya karantar, ya karantar da almajiransa, su ma suka ci gaba da karantar tashin kiyama, to yana samun lada. An gane wannan? Wannan shine. Bismillah.
Kuma tambaya a kan menene ake gina soyayya da ƙiyayya?
Soyayya da kiyayya ana gina ta kan Allah da manzonsa ne. In dai soyayya ta addini ne, ka so mutum dan ya so Allah, ka ƙi shi dan ya ƙi Allah. Ka so mutum dan yana son sunna, ka ƙi shi dan yana ƙin sunna. In fa soyayya ta addini ne, ba soyayya irin ta tsakanin namiji da mace ba, ba soyayya ta tsakanin ɗa da uba ba, ko da ma'aifiya ko da ba irin wannan soyayya. Wannan soyayya ce ta ɗabi'a. Muna maganan soyayya ta addini. To ana gina ta akan Allah da manzonsa. Ka so shi dan yana son Allah da manzonsa, ka ƙi shi dan yana ƙin Allah da manzonsa. Wannan shine ake ce masa alwala'u wal bara'u. An gane wannan? Tayyib, ci gaba.
Haka tambaya ce mutum ne ya karɓi bashin kuɗi kamar shekaru 20 ko 30 da suka wuce. Ya zo zai biya, ce da zai biya a daidai kuɗin da ya karɓa, kuma za a duba darajar kuɗin a yanzu da da kimanta a ba da.
Ba wani darajar kuɗin da za a duba. Idan wannan currency ɗin ana amfani da su, su ne ba a canja su ba, to haka dai biya. Sai dai idan an canja su kuma wadda ake amfani da su yanzu ba su ba ne, to sai biya su da kuɗin da ake amfani da su a yanzu. An gane? Yawwa. Wannan shine a taƙaice. Bismillah.
Wannan kuma tambaya batun lar Mahadi, wai yaushe ne Mahadi zai bayyana kuma ya za a gane shi?
Mahadi zai bayyana idan dab da tashin kiyama ya bayyana. Dab yana cin alamun tashin kiyama manya-manya. Idan sun fara bayyana, akwai zuwan Dajjal, akwai zuwan Annabi Isa, akwai fitowar rana ta yamma maimakon ta gabar, akwai zuwan Dajjal. Ta irin waɗannan manya-manyan alamu sun bayyana, to lokacin shi ma Mahadi zai bayyana. Wannan shine a taƙaice. Sai dab da tashin kiyama. Suna cikin asharatus sa'a al-kubra, manya-manyan alamun tashin kiyama, daga sun bayyana kawai tashin kiyama ya tsaya. Na'am. To sai sauran 'yan minti 2 wadda ke da tabaki tambaya. Bismillah can.
A wannan na fara sallah na tabbata sai na ji mahaifina ana fulana sai ya kora mun kira. Shin zan iya yanke wannan sallar na?
A'a, ba za ka yanke ba, musamman ta farilla ba za ka yanke ba. Hatta ta nafila ma ana ganin in manzon Allah ne kawai ya kira mutum zai yanke, amma in wani mutum ne ba za ka yanke ba. Wannan shine a taƙaice, wannan shine fatawa. Na'am. Wani to saura minti 1 ne zuwa minti 2, ba mai wata tambaya mai amfani? Saura minti 1 ne ma.
Can baya. To mun bar maka minti ɗayan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sai gobe.